Yau wannan rana ta Laraba ita ake kira da Larab Gana, bi ma'ana Larabar ƙarshen watan Safar, wanda ta daidai da 20 ga watan Agusta na shekara ta 2025. A yan uwa, zan yi bayani na abun da za a yi a gurguje domin neman kariya a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga dukkanin musiba. Kafin in bayani, duk inda ka sami wannan sirri ka taimaka kai sharing, yan uwa su amfana, saboda abun kamar a ƙurarren lokaci ne. Wannan ayoyi na Alkur'ani ga sunan, su ake yin tawassali da su, za mu yi bayani yanzu. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. In ka duba daga nan ƙasa, za ka ga ayoyi na Alkur'ani guda takwas da aka rubuta salamun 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 a jiki. Waɗannan ana rubuta ƙafa bakwai, ko a samu ruwa mai kyau a karanta a tofa ƙafa bakwai, ko a nimfasa ƙafa bakwai a cikin wannan ruwa. Duk yawan mutanen da kuke a gida, kuma kowanne ƙasa ne a duniya fa yau wannan ranar take, ba wai iya Najeriya kawai ba. To a tofa a bawa kowa ya sha, kowa a bashi ya sha, domin kariya a gurin Allah Subhanahu wataala. Allah zai kare ka, zai kare ki, zai kare maka dukiyarka, zuri'arka daga dukkanin musiba, daga dukkanin sharri, alfarman manzon Allah. Sannan kuma duk wani abu da aka sani irin makamantansu roba, kwano ko kuma takalma makamantansu wanda ake bari a waje, so malamai suka ce zamana ana kife su ko kuma ana rufe su da murfi, kada a bar su a buɗe, domin gudun kada wani a cuta ya shiga ciki, mutum ya yi amfani da shi ya ɗauki wannan cutar. A wannan shine dai a taƙaice akan bayanin wannan rana. Tana da bayanai masu tarin yawa, amma saboda muna da abubuwa masu tarin yawa a gabanmu, da fatan za a yi haƙuri a yi amfani a yi sharing saboda manzan Allah, yan uwa su amfana. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga dukkanin sharri baki ɗaya. Haza wassalam, na barku lafiya.